Kaɗan daga cikin shirin Zo Mu Zauna na sati mai zuwa.
Ba na hana ki wannan aikace aikacen ba ne ba? Ke me yasa ba ki zo na ki huta rayuwarki ba ne? Bayan kin san lalurar take damun ki.
Habibi, ka fito? Na kwana.
Lafiya ƙalau. Zainab! Zainab! Zainab.
Na'am.
Akan me yasa ba za ki ɗauke wa Madina aikace-aikacen cikin gidan nan ba ne? Kina ganin lalurar take damunta, amma ba za ki ɗauke mata ba. Yarinyar tana da asma, sannan ga abin da yake jikinta.
Amma dai baby, ni ma dai ka san bana wani jin daɗi sosai ko? Kawai ta riƙe aikinta, ni ma idan lokacin girki na ne sai na yi.
Ok, ba kiya jin daɗi. Kenan ba za ki ba kenan ko? To shikenan, tunda haka ne, ai ko zan kawo aiki gidan nan. In yi so sai ta dinga yi duk aikace-aikacen da yake cikin gida. Idan ma girki ne ya kama, sai ta shiga ciki ta dinga yin girki.
Kamar yaya? ‘Yar aiki? Gaskiya ni dai ban amince ba. Dan daga kawo ‘yar aiki a gidan nan gwanda ni na ci gaba da zama ‘yar aikin.
Me idan Madina ta samu juna biyu na ga abin farin ciki ne ko?
Kin ga Jamila, dan Allah. Na lura ba wata shawarar arziki zaki bani ba. Sai dai ki cika ni da surutun banza. Kawai ni gara ma na tashi na tafi inda zan samu mafita ya fiye min.
Malam. Na'am. Malam, ya kamata a kai yarinyar nan asibiti.
Me ya faru?
Wallahi jini take zubarwa.
Jini fa kika ce?
Wallahi malam, abin har tsoro yake ban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu ya zami?
To, mafita ɗaya ce. Kawai ka kira ɗan Ladi.
Yanzu ma kira yaran nan tsakar daren nan. Ya fi sabilillahi.
Zo Mu Zauna.